Abubuwa da dama da ake sha don inganta ciki, a inganta wannan cikin. Akwai zuma, akwai man habatu sauda, akwai man zaitun. Idan kuka lura, ina cewa mai, ban ce gari ba. Ina cewa mai, ban ce gari ba. Akwai man zaitun, akwai man habba, akwai su man na'ana. Na'ana shi kuma ana iya tafasa na'ana, ruwan a sha, zuma a sha. Mai ciki yana sa mai ciki ta zamanto bata da nausean nan na ciki, sannan za a haifi yaro mai kaifin ƙwaƙwalwa da ikon Allah. Na'ana yana ci abin da yake boosting ɗin kwakwalwar yaro ya zamanto mai ilimin gaske a rayuwa. Amma idan tana shayarwa, ba a shan na'ana. In kina shayarwa yanzu kika ɗauki na'ana kika sha, to tabbas rubuta ki aje, ruwan nonon ki zai ƙone. Ruwan nonon ki zai ƙone, amma in kina ciki ki sha. Idan kina da ciki, ana haɗa man zaitun da man habatu sauda, a tofa Fatiha a ciki, ƙul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi da Amanar Rasulu. Ciki first trimester, wata ciki wata 1 zuwa wata 4, ciki wata 4 zuwa 7, 7 zuwa 9. Ana ba wa mai ciki, za ta sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare a first trimester. Idan ta sha, ba za ta ci abinci ba sai after an hour. Second trimester ma za ta sha 2 tablespoons in the morning, afternoon, evening. Shi ma in ta sha, ba za ta ci abinci ba sai after an hour. Kaso na uku, wata 7 zuwa 9, za ta sha cokali uku da safe, uku da rana, uku da dare. Idan ta zo haihuwa, wannan ko da yaushe ina faɗa saboda iyaye mata ne a nan. Wani lokacin akwai yar ƙawarki, akwai jikanki, akwai yarki, akwai kanki da karan kanki, za ki naƙuda ki haihu. So ire-iren wannan abin da ikon Allah yana kawar da shedan. Idan kika zo wata 7, za ki iya yawaita cin ɗanyen dabino. Ya cikin abin da yake sa naƙuda nan da nan, yana buɗe cikin mace. Idan aka zo wannan, kina da ciki wata 7, misali daga wata 7, wani lokacin na faɗa ce daga wata 9, daga wata 9. Saboda haka mu sani cewa daga wannan lokacin, wata 6, sorry, wata 6, ɗan wata 6 yana rayuwa. Ɗan wata 6 yana da rayuwa. Kuma a ƙa'idance, idan mace ta yi wata 6 a gidan miji ta haihu, in ta kai wata 6, to shari'a tana ba shi ɗan. Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu ya ce 30 shahara. Wa hamluhu wa fisaluhu, Allah ya ce 30 shahara. Eh, wa hamluhu, da ɗaukan cikin da aihuwa, ya ce wata 30. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wata nawa? Wata 30. Shekara nawa ake so a shayar da yaro in ba kasa ba? Shekara nawa? Mata, ina tambaya, shekara nawa? Shekara 2 years ba? 2 years, muna da watanni nawa a 2 years? 24 months ba? Good. 24 months da muke da shi, wata nawa ya rage a wata 30? Wata nawa? Wata 6 ko? Ya rage a wata 30 ko? To kun ga shi yasa wannan ayan ne sa in ka mutum yana da ya haifi ɗa na wata, ɗan wata 6, ko ba ɗan mutum ba ne, idan ba ruwa ne, sai a ce shari'a ta bashi. Saboda ɗan wata 6 ana haifansa. Eh, 6 months ana haifansa. Mun gane wannan? Mun gane? Lokacin da kika zo zaki samu ruwa, ruwa ko na Zamzam, ko ruwan rafi, ko ruwan rijiya, ko ruwan sama nan da yake sauka. Kullum yau ne ina ba wa iyaye mata shawara, zan gaya muku me za ku yi da wannan ruwan sama. Duk lokacin da ake ruwan sama, ki nema ki tara ki aje. Ki nema ki tara ki aje. Ni Juwairiya zan gaya miki me za ki da wannan ruwan sama. Akwai addu'o'in da ake yi, misali idan mace tana da ciki, za a samu wannan ruwan. Na gaya muku cewa za a tofa Suratul Mulk a ciki. Tabarakallazi biyadihi mulk har ƙarshe. Za a tofa su ƙarshen Suratul Hashr. Ƙarshen Suratul Hashr. In kin ga dama, ƙarshen Suratul Hashr za ki iya tofa shi a ruwa. In kin ga dama, Suratul Mulk za ki iya tofa, ba haɗa su ake yi ba. Idan kika yi, lokacin da mata aka gane naƙuda ne, idan ke dakta ce musulma, ko nurse ce ke musulma, ko kin raka wata ne asibiti, kin ga tana wahalar naƙuda, sai ki ɗaga ta, ki kai ta bayan gida ta yi alwala, ko jini yana zuba ko ruwa yana zuba, kar ki damu. Ki kai ta ta yi alwala. Idan ta yi alwala, zaunar da ita ta karanci Ayatul Kursiyu. Idan ta karanta Ayatul Kursiyu, sai a ɗauki wannan ruwan addu'a a ba ta, ki ga ikon Allah. Muna gane wannan? Ki ga ikon Allah. Lokacin da mace take naƙuda, duk wanda yake kanta ya taimake ta ta yi addu'a. Ke ma in kina da matsala, ki gaya mata ta miki addu'a. Lokaci ne na karɓan addu'a.
A wannan lokacin gaya mata tana roƙon duniya, tana roƙon lahira. Ta roƙi Allah, idan wannan ciki na tashi ne zan aihu, Allah ka ɗayyaba ɗan, ka ba wa uban ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ya Allah, kada ka sa ɗan nan ko ƴan nan ta zama wanda za mu yi da na sanin aihuwanta. Allah, ina roƙonka ka bani sassauƙan naƙuda, ya rabu da zaki. Ana roƙa, idan cikin nan ba na tashi ba ne, Allah ka sa in cika da kyau da imani. Allah ka sa in kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ina roƙonka, masifar da ya addabe mu, Allah ka kawo mana sata. Najeriya ta musu addu'a. Abubuwa in dai za ta iya buɗe baki, sata ta yi gaba addu'a a lokacin karɓar addu'a ne. Muna ganewa? A cikin tarbiyya yana da abin da ya kamata mu mai da hankali a kai. Sanya yaya in aka ce mace in haife ta, abin yanka ɗaya ake yanka mata. Kar mu zo kina da kishiya ta haifi namiji, an yanka mata dabbobi biyu. Sai sa na ce mana komi dan Allah mata mu riƙe da hankali da ƙwaƙwalwa da hankali, mu daina ɗiban kishi na shirme muna sawa cikin rayuwarmu. Lokacin da mace ta zo ta aihu, in mace ce ana yanka mata abin yanka guda ɗaya, rago ɗaya. Idan namiji ne, in Allah ya hore masa, ana yanka wa ɗa namiji guda biyu. Muna ganewa? Sai mu zo ita wannan yaron da aka haifa, akwai ta'aniki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ɗan da Ummu Sulaim ta haifa, ya albarkaci wannan ɗan, ya haifi wani, suka haifi wani yaro guda ɗaya, ya haifi ƴaƴa tara mahaddata. Wannan addu'a da ake yi, muna ganewa? Wannan addu'a ya kamata mu mai da hankali. Tanikin nan shine za a ɗauki dabino, busasshen dabino. Da yawa da yaran da muke yanzu ba su san ma me tanikin ba, dan yanzu majority an daina yi. Sai a samu wannan dabino busasshiya a bawa mutum mai nagarta. Muna ganin Ummu Sulaim da ta tashi ta ɗauki ɗan ne ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mai nagarta, in uwar ta fi baban kirki, an fahimci cewa uwar ta fi kirki, a bawa uwar ta yi tanikin. Idan uban ya fi kirki, ko kakanku ne ko limamin unguwa ne aka gan shi, an san mutumin kirki ne, a bashi wanda ake kyautata masa zaton alkhairi, zai iya ta'aniki ya cire yawun ya sa wa jariri a baki. Kullum ina faɗa, ba fa nan muka zo lokacin corona ana ta yanke farce ana wanke hannu. Musulunci ya daɗe da koya mana wanke hannu, ya daɗe da koya mana wanke baki, domin siffa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, halayya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, goge baki. Saboda haka ba fa dattin baki jaga jaga ake ɗebo a sa wa yaro cuta ya fara zawayi ba. Da tsaftan baki ake tauna dabinon a cire ruwan, ruwan kuma ake sawa ba jijjigin ba. Bayan nan sai a zo, ke uwa a wannan lokacin abin da zaki shine za a zo za ku haɗa kai da baban, amma sa suna ba haƙƙin ki ba ne. Ki daina wani tashin hankali, ni dai sai a sake ni tunda ba sa sunan babana ba, ni ba sa sunan mamana ba, ai gogona kaza kaza ba sa ba, ni wallahi sai tafi gida na banza da wofi. Ba ki da hurumi a sa sunan yaro, bai wa Allah. Ba ki da hurumi. The only thing shawara za ki iya bayarwa. Ina neman alfarma ran kai daɗe, ko za a ɗan sa sunan mamana? Muryan ki ƙasa ƙasa. Ya ce to ba ko za a sa sunan mama, sai a sa sunan mamanki. Kin ga baki masa dole ba. Ni dai wannan aihuwan, wancan aihuwan ka sa sunan mamanka, wancan ka sa sunan babanka, wancan sunan kakanka, ni wannan dole a sa sunan mamana. Wallahi baki isa ba. Yau baki isa ba. Ke kan kin isa? Ko kunne na ne? Ai sai na ce mota ta ce ni kan na isa Allah ko kun. Mata, Allah ya ƙara mana lafiya.